Abin da manzo Allah yake tsayawa yana yin tsayuwar dare, sallar tahajjud. To ma'aiki sallama sai su wa'innan wanda suka sa dokan kar a ji manzo Allah sallama, sai suka je kuma sai zamto Qur'ani ya fi ƙarfin su. Muryar manzon Allah akwai daɗi. Idan annabi na karatun Qur'ani, idan ka kuskura ka buɗe ido, wallahi ba za kuma bacci ba sai ya gama sallah. Domin karatunsa yana iya tsayuwar sallah, idan ya ce Allahu akbar kuna bin shi sallah, sai ya sauke Bakara, ya sauke Ali Imran, ya karanta Nisa'i, ya shiga Ma'ida. Kuna tsaye ba ku ji kun gaji ba, sai ku ji kamar minti 5 kuka yi, saboda irin daɗin karatun Annabi Muhammadu. Sai da ta kai ga cewa shi annabi in yana murya a nan, na gona sai ya ji. Idan ya magana a nan garin, na ƙarshen garin nan wanda yake gona sai ya ji. Akwai wani sahabi ya je gona, manzo Allah ya ce ku zauna, kawai sai zauna a zaune. A ya juya ya juya bai ga kowa ba, ya juya ya juya bai ga kowa ba, shi kuma muryar manzon Allah ya ji, yake tashi har lokacin sallah yayi. Ya ce to lokacin sallah yayi, bari in tashi. Ya tashi ya ga dai ba wanda ya sake ce zauna, sai ya shigo cikin gari. Ya ce ni fa ina gona na ji manzon Allah ya ce ku zauna. Aka ce kai ma ka ji? Ya ce wallahi na ji. To ai manzon Allah ne a nan yake magana ya ce a zauna, amma ya ji. Shi yasa in yayi magana shi jawari sauti. Duk taron ku sahabbai 120,000 da 24,000 a gabansa 100,000, amma yanzu zai magana in ya ce ai ibadallah, kowa sai ya ji, ba ya daga murya ba, domin mai jiyar wanne zai jiyar da kai, ko ka toshe kunne sai ka ji. Wa'innan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya jiyar da su suna gida, Abu Jahal wanda Amr ibn al-Hakam, Utbatu, Walid ibn al-Mughira, su ɗin kadda ɗinsu dukansu kowa ya tsakan dare. Manzala yana fara karatu 12 dare ko sai gwamna ya fito, su to ku da gida bari zo ai da hanyar ɗakin Ka'aba. Manzala yana tsayuwar dare a ɗakin Ka'aba na karanta Alƙur'ani, sai kaga Abu Jahal ya zama shiru, ba zai tashi ba sai ya ga asbahi ya kusa. Manzala ya gama sai ce to bari in gudu. Su fa sun saka doka, amma ko ranar kuma kowa ya zauna. Abu Jahal ya laɓe ta nan gefen, shi wani ibn Mughira ya laɓe ta nan gefen, Utba ya laɓe ta nan gefen, waye da nan ko sun tashi sai a Abu Jahal ta kai kuma Walidu yaya kuma muna ba kai ne kace a daina jin abin nan ba, ya rai kana je ta kai ma me kawo ka? A me kawo ka? Ce to ai karatun ne akwai daɗi, shi yasa ake zuwa in ci. Yace to ni abin da ya kawo ni kenan. Sai suka zauna suka ce, Abu Jahal ya ce kun ga tsakanin da Allah mun hana yaran mu ji, bai kamata mu muna zara jiki muna zuwa muna ji ba. Daga yau mu yi doka kar wani a cikin mu ya sake zuwa dan za mu zubar da mutuncin mu. Sai suka ce eh, an yi doka yanzu kam insha Allah za mu kiyaye. Kowa ya ransa ya ɓaci, an yi kuskure. Washe gari ba a yi nisa ba, Abu Jahal yana ɓoye-ɓoye yana zame-zame, wani ne mai gida yana ɓoye-ɓoye yana zame-zame, Utba na zame-zame, dukkan su suna zame-zame. Sai suka sake haɗuwa sun taso. Abu Jahal ya ce a wani da kan da kai nake gani? Ya ce a wai Abu Jahal ba kai ne jiya kace mana kai ba za ka sake zuwa ba? Ya ce da ni kaɗai ne na faɗa, ai shi ma Utba ya faɗa. Utba ce a'a. Sai suka ce kai, wannan lamarin gaskiya akwai matsala, yanzu idan mutane sun gan mu me za mu ce musu? Abu Jahal sai ce to ni fa abin da zan ce wannan waƙa ne. Walid ibn Mughira ya ce waƙa? Karanta ka ji, wannan za a ce harka, wannan shida ce nashda. Ya ce a nan kaji wani abu a nan.
Muna gani a social media, muna jin Sheikh Nasiru, Sheikh Ado Musa da abokanansa wadda kun ga suna ai a cikin gayyatan Sheikh Junaid da su Maulamu Sheikh Abdul Fatih Attijani da sauransu. Muna gani dai a social media, kamar yadda liman ya faɗa mana yanzu, Wato samun su, wato samun wayannan gwarazan, samun su a wannan zamanin kuma a wannan lokacin, yanayin da muke ciki, wallahi sai ya kwantar mana da hankali. Domin kamar da shi liman ya faɗa, su ba su a duka da rantsuwa irin na mai guduma, a ba da bulala ba, ba da zagi ba. A cikin littafin su za a ba su amsa. A cikin littafin su za, muna gani ai, kullum za mu shiga social media muna gani, a cikin littafin za a ba su amsa. Kuma muna jin a dalilin su, wato jama'a da suka karɓi ɗarika ba iyaka. Saboda haka wannan wato su ne masu ɗarikan. Kullum muna ta roƙon Allah, Allah ya kawo mana su, shi yasa na ce mu gode ma Allah. Abin da nake so da mu shine, don Allah kowa ya buɗe kunninsa, ya natsu, ya ji shin me aka zo mana da shi a Nasarawa Eggon a daren nan. Sannan kuma mu diba abin da aka mana, mu practicalizing nashi. Wato mu tabbata cewa soyayyar manzon Allah nan dai, sallallahu alaihi wasallam. So, ba na son ja magana, zan gabatar da ita kai tsaye, saboda idan na ji ana magana zan ga kama ana ci mana lokaci ne. Muna son mu ji karatun ne, amma mun ji yadda aka gabatar da shi haka yake. Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa, ai wato shigowansa Nasarawa Eggon sai na ce, akramakallahu, ai mun gode da ka taka, ko da an ka koma yanzu, alhamdulillah. Sai wani ya ce, sai ya za mu yi da jama'a da suke nan suna jira, me za mu ce musu? Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, zan gabatar da shehunmu a cikin musulunci, a cikin ɗarikan Tijjaniya, a cikin faidan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya ba mu mu sha, kuma don Allah mu natsu mu karɓi tsaraban da ya kawo mana. Kuma kamar yadda na faɗa, ba wai mu ji karatu kawai in an ce Muhammad sai sallallahu alaihi wasallam kawai ba. A'a, don Allah mu ɗauka, mu cinke, mu ɗauka ɗaya biyu daga cikin abin da ya kawo mana, mu yi ƙoƙari mu kwaikwaya. Allah ya taimake mu. A Sheikh, idan ka shirya, bismillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah, Allah, Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salamullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Da Allah wanda suke bacci a tattashi su da Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد فاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mutanen wannan gari mai albarka, kama daga kan iyayenmu, shehunanmu, maza da mata, babba da yaro, Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaishe ku da harcen da ba zai iya gaishe ku ba, saboda a jiya muna cikin garin Bauchi. Mun tashi daga cikin garin Bauchi ina ga bayan sallan magariba, kasancewan akwai maulidin da shi Sheikh Ambassador Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa zai gabatar a Kano, wanda a cikin shadul ɗin maulidi an saba saboda yanayin yadda maulidan suke gudana. Maulidi a nan, maulidi a can, maulidi a nan, maulidi a can. To sai ya zamto su suke saka maulidan duk da jama'a suke so su halarta. Wanda a ni ciyaman wanda ni nake jagorancin tafiye-tafiyen maulidai da kuma yau ina za a je, gobe ina za a je. To har ga Allah shadul ummu baya daga cikin wannan maulidi da muka zo. To amma a jiya sai shi Sheikh Ambassador Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa sai ce ai daga Kano ɗin nan za mu taho Nasarawa Ingon. Na ce lafiya? Ya ce lafiya. Sai na ji a maulidin da za mu gabatar a Kaduna ga kuma taron da zai gabatar a Abuja. To sai ya ce lallai za a tafi. Sai na tabbata wannan soyayya ne lillahi fillahi. To saboda haka mu to amma in mun ƙara himma abin sai ya fi haka. مختار وآدم طينة صلى الله عليه وسلم. محمد يوما باصراط كساله. محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم خلق تمت جلاله. عليه صلاة الله ثم سلامه يزول عذاب عان منك زواله. عليه صلاة الله ثم سلامه يتم لبرخام الأقير وصاله. عليه صلاة الله ثم سلامه يتم لبرخام الأقير وصاله. عليه صلاة الله ثم سلامه يبيد عدو الدين منك قتاله. عليه صلاة الله ثم سلامه يكون عدو الشدة منك وباله. عليه صلاة الله ثم سلامه متى لح من فوق السماء خلاله. عليه صلاة الله ثم سلامه بها خصص الأسهاب طرا وآله. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. ما من فؤادي حب ليلى وتندمي وداد إمام الخاشمي المفقم. عدا بي حاد العاشقين بذكره رويدك رفقا بالمحب المتيم. محمد محمود وأحمد حامد محمد مختار حبيب المقدم. محمد ذا عاقب وهو مصطفى بشير نذير ديكم عي ديكمي. داني هو الماخذ.
السراج وإنني بذنبي معقول فمن لي بسلمي. رسول أمين وهو هادي ورحمة أبو القاسم المنصور ترسي وأسقمي. الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sai ka duba hasken, in har ka ga bai fito sosai ba ka ƙara hasken. أعوذ بالله السميع العليم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وبعد، dandazon masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maza da mata, yara da manya na wannan babban gari, garin da aka masa shaida da soyayyar manzan Allah. Kowane gari da shaidan da ake masa, amma garin Nasarawa Lafiyan Bare-bari kowa ya musu shaidan masoya annabi Muhammadu. Kamar yadda shugaba Dr. Zakariya yake cewa wai sun yi farin ciki da takawar wannan gari, to ina kamar abin akan akasi yake, wato upside down. Mu ne muka yi farin ciki cewa mun taka garin lafiya, amma ba takawan farko ba, musamman garin Nasarawa Egon. Yau shi ne farkon shiganmu mu zo taron manzon Allah a cikin wannan gari mai albarka. Duk da cewa ko da yaushe zuciyarmu yana wannan gari, hatta idan za mu wuce mu je mu Nasarawa Lafiya, mukan ce ga wata Nasarawan kafin Nasarawa, Nasarawa a cikin Nasarawa. To ba mu sani ba ko nan ne Nasarawan ko Nasarawan ne Nasarawa. To ala ayi halin, yau muna cike da farin ciki duba da mun ga masoyanmu, abinda Larabawa ko Hausawa suke ce wai Ali ya ga Ali. Mun ga masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manya-manyan limamai na kowane yanki wanda suke tare da mu a wannan waje, musamman wanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, da shi babban malami Dr. Muhammad Musa Girere Jos, wanda yau shine haduwarmu na biyu da shi a wajen taro. Na so a ce na so na iso wannan waje da wuri-wuri, ya zama duk abin da ya faɗa na rubuta, ni ma na ji na faɗa a gaba. To Allah saka masa da alkhairi. Ga kuma wato Chief Imam Dr. Jibrin Yusuf Ɗanladi, wanda ina tunanin bai samu damar halartar wannan taro ba ko? Allah ya ba sa lafiya, ya dawo da su lafiya. Ga su Imam Yahya da kuma manya-manyan malamai irin su Malam Ishaq Kurkwar haka ne? Kurbi, kurbi. Ashe kurbi ne suka yi kuskure ta samun kurb. Na'am. Gashi Dr. Zakariya, wanda shi ba ne na kama sunansa ba domin taron nasa ne. Gashi kuma dakta ne, gashi kuma zakiri ne. Amma kuma idan muka tambaye shi wani suna ka fi so, zai ce Zakiru. Ko kuma mu ce dakta kawai mu cire Zakirin. Har a lahira suna mafi daraja shine Zakiru. Allah ya kara mana yawan zikiri, Allah ya raya mu akan zikiri, ka kashe muna cikin zikiri. Albarka Annabi Muhammadu, albarkan Alqur'ani, da kuma babban malami Khalifa Buhari, wanda shine shugaban zakirai na ƙasa, ina tunani na Afirka baki ɗaya, ko a tsaya na ƙasa, domin akwai Shehu Baba Lamin. Shehu Baba Lamin baban kowane zakirin. Allah kara Shehu Baba Lamin lafiya. Shi ma Shehu Khalifa Muhammadu Buhari, shugaban zakiranmu na Najeriya baki ɗaya, Allah kara masa lafiya, albarkan manzo Allah, albarkan Alqur'ani. A tare da ni akwai manya-manyan malamai, musamman Shehu Malam Hassan ibn Sheikh Muhammad Gali, wanda gashi nan da ku gan shi da jan rawani na Morocco, wanda malami ne mai ijaza na Alkur'ani da fannoni na ulum tun daga ƙasar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kuma shi ke jagorantar karantar da 'ya'yan Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin gidansa. Sannan kuma ganan Al'imamu Shafi'i, wanda ya rera mana diwanin Maulanmu Shehu Ibrahim, makarancinta ne sosai, wanda tun na kankantan shekaru Allah ya bashi haddace kusan da mafi yawa, wanda yanzu kuma sai dai mu ce ya rubuto mana nashi. Sannan ganan amma na ya rubuto mana nashi diwanin, ba wani wani diwani ba, na shehun da ya radiyallahu anhu. Ganan wato shi shehi wanda ke ɗauka mana, ga Malam Kabir da yan uwa wanda muka samu, kowa da kowa ina ba da haƙuri, musamman Sayyidi wanda shi ma daga Bauchi muka kawo shi wannan wajen, Sayyidi Aliyu. To Allah ya saka mu kowa da alkhairi da kwamitin wannan maulidi. Kafin na je ga jawabin maulidi, a da farko muna godiya ɗaukakin sarki. Godiyar da muke yi shine ko ina idan muka je ana ba da labari, ana ce garin Nasarawa Eggon, ko kan na yi kuskure shi ma, garin Nasarawa ba Ogun ba, Ogun ba, Egon. Yawa, Egon, ana ce gari ne na masoya Annabi Muhammad. Kuma wannan shukuran la fakra, gari sun yi suna da wannan suna. Sannan gari ne na masoya dukkanin waliyan Allah, almajiran Maulana Shehu Ibrahim. Wannan wato ya ishe mu alfahari a ce wannan garin abin da ake masa shaida mafi girma da shi shine ƙaunar Annabi Muhammad. Alal haƙiƙa wannan taro taro ne wanda soyayya da kuma kaddara na Ubangiji na cewa sai mun halarci wannan taro shine babban tasirin ziyartar mu wannan gari. Ɗazu nake gaya wa dakta, nake cewa ban yi zaton za mu iya zuwa taron nan ba. Na iso garin nan kaina kamar za a cire, amma ya haɗa wani abubuwa ya tofa addu'a ya bani, domin dai na ga wasu ƙwayoyi ne, paracetamol da me da me, amma ya na gane cewa addu'a ne ba wai paracetamol ba ne. To kuma na san ƙwayan zikiri ne. Sai na je gashi mun fito wajen taro wasai, ina ji kamar wallahi yanzu ne aka yi asbahi. To wannan kaga abin mu gode wa Allah ne, kuma muna fatan wannan soyayya ta zanto soyayya ce mai ɗaurewa, soyayya ce madawwamiya. An ba da na jawabi akan mas'ala na soyayyar manzon Allah, duba da cewa ga mu mun taro ne a filin maulidin Annabi Muhammadu. Alal haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun so ne, abun girmamawa ne, abun ayaba ne.
Duk wani halitta mai gani da ido, to halittar nan bai ga wani abu ba fiye da Annabi Muhammadu. Duk halittar da yake ji da motsi da halittar da bayi gani baya motsi, Allah bai halicci wani halittar da zaka gani ka ji daɗi ba fiye da Annabi Muhammadu. Shi yasa al-Imam al-Fazazi yake cewa: a tafsuru am gadda basirataka kaza sajaya Rasulullahi Rasulillahi Ahmadu fawqa ba idza shi minhu alkhairu lam yan'a an iza. Yana magana cewa shin ka buɗe ido kana kallo ko idanka ya cika da kwantsani? Dan in har kana gani zaka gane darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce duk adadin da za a gaya maka. Domin shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, rai bata taɓa ganin wani irin manzon Allah ba. Sayyidina Hassan ibn Sabitin da kansa yana faɗin cewa tunda Allah ya halitta bai yi kamar manzon Allah ba, har tashin alkiyama in za a halitta ba za a halicci wani kamar Annabi Muhammadu ba. Wannan yasa sai Allah ya wajabta wa halitta soyayyarsa ta zamto ibada. Duk wani wanda ka sani babu wani aiki da ya wuce ƙaunar manzon Allah. Wannan ƙaunar annabin shine babban silan da ya haɗa mu gabaki ɗaya, shine dalilin yin mu a maulidi a wannan filin, shine dalilin rashin baccinmu, shine dalilin tasowarmu, shine dalilin haɗuwarmu da dalilin rabuwarmu, kuma shi da mu tashi akan ranar tashin alkiyama. Wannan ya ishi mutum alfahari, mutum ya tashi a ranar kiyama a ce ya je shi kaza, ya je shi kaza. Duk yanda ya je, me ya kai ka Annabi Muhammadu? Ina za ka je manzan Allah? Ina za ka dawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Wata rana wani sahabi, manzan Allah yana zaune a cikin sahabbai, wannan sahabin ya zo ya kalli Annabi Muhammadu ya ce: "Ya Rasulullahi, mata sa'a?" Manzan Allah, yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Shi kuma manzan Allah sallama kullum yana ba su labarin tashin kiyama abin tsoro ne. Yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadawu kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ubangiji yana bayani irin ranar firgicin da za a gani da ababen tsoro. Iza sama'un shakkat, iza sama'un fadarat, iza shamsu kuwirat. Ana faɗin yadda za ka gani abun tsoro ranar tashin alkiyama. Amma wannan sahabin sai gashi ya tsaya a gaban manzon Allah yana: "Ya Rasulallahi, mata sa'a?" Manzon Allah ya kalle shi ce: "Ma a adatta laha?" Domin ya zo ya tambayi manzon Allah yaushe ne za a yi tashin alkiyama. Manzo Allah ya ce: "Me ka tana dawo tashin kiyama?" Ya ce manzo Allah: "Ma adattu laha min kathiri salatin wala siyamin wala sadaqatin, walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu." Ni ban tara yawan sallah ba, ba ni da wani yawan salloli, ba yawan azumi nake yi ba, ba yawan zakka nake yi ba, a'a, soyayya Allah ne da Annabi Muhammadu nake da shi ranar tashin alkiyama. Manzo Allah sallama sai ya kalle shi, bai ce masa kai dan bid'a ba ne, tashi maga gemunka, ya tsayin gemunka, a ga gemun shi, a auna a gani ka cika, babu. Bai ce masa mu ga wannan ka ba, babu. Me kai manzo Allah ya ce masa? Almar'u ma'a man ahabba. Duk wani mutum na tare da wanda yake so ranar tashin alkiyama. Wannan ya nuna maka cewa ashe duk abin da zaka je da shi ranar kiyama za a caje ka, amma abu ɗaya in ka je da shi, ƙaunar Annabi Muhammadu, ba a cajin ka matukan ka cika sunnoni da farallolin da manzon Allah ya zo shi. Wannan shine abu na farko wanda sai na Anas ibn Malik yake cewa duk hadisan Annabi da kuke gani a cikin Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, Sunan Majah, dukansu ba ka taba jin wani hadisi su sahabbai suka ji daɗin shi fiye da faɗin almar'u ma'a man ahabba ba. Domin mun san cewa muna son Annabi Muhammadu, ranar kiyama za a tashi tare da manzon Allah. Amma abin mamaki, ma'aiki sai gashi yana gaya wa sahabban, sahabban sun taru, manzon Allah ya kalli sahabbansa sai ke cewa: "Wadittu allahu ra'aytu ahbabi." Yace na so a ce kafin na bar duniya na haɗu da masoyana da gansu su ganni. Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullahi, alasna ahbabaka? Ba mu ne masoyanka ba?" Manzo Allah a wani ruwa yake cewa: "Antum ashabi, ku kuna da muƙamin suhba da ni, amma akwai ahbabi wanda su ba su samu suhba ba, su kuma masoyana ne." Manzo Allah ce: "Humul ladina ya'tuna min ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi thumma la yarani." Manzo Allah ya ce da su zo ne ƙarshen zamani, ɗayan su zai so Ya ba da dukiyansa, ya ba da 'ya'yansa, ya ba da matansa, ya ba da garinsa, duk abin da yake da shi, don kawai ya mun kallo ƙwaya ɗaya tak, amma ba zai gani ba. Wannan idan ka auna, ka rantse da Allah, a yau aka ce ka je ka nuna wanda suke da wannan sifan, to ka zo wajen 'yan maulidi, domin sun baro gidansu, sun baro 'ya'yansu, sun baro matansu, sun zo ne kawai suna son su ji labarin wane ne Annabi Muhammadu. Abin akwai abin mamaki, duk ɗan adam da zai ce wai yana mamakin yadda ake son Annabi Muhammadu, har abin yana baka mamaki, ana cewa muna son manzon Allah, mun wuce gona da iri. Dan wannan abubuwan da muke yi, wai mun wuce gona da iri. Waye ce a yi masa maulidi? Waye ce a yabe shi? Waye ya ce a yi kaza? Waye ya ce? Kaga mutum yana ta maka tambayoyi kamar dan jarida, babu wanda ya turo shi. Kawai menene? Ya raina kurwanka ne. Inda ya ganka cikakke kamar Zakiru, dakta ba zai zo gaban ka ba. Kai ka san duk wanda zai tare dakta sai zai masa tambaya akan maulidi, ka san mahaukaci ne. Ya tambaye ka, "Zakiru, me yasa kake maulidi?" Dan mai hankali ba zai tambaye sa bare ma zo ba, da ya ce wannan ba ruwana da shi, ya fi ƙarfin shaidan. Ba haka ba ne? Sai na Umar aka ce za su laka dariƙan yasluku shaytanu fajjan ghayra fajjihi. Shaidan da kansa in ya ga sai na Umar daga nesa zai ce, "To Umar nan zai, to ni bari yi nan, domin in an hada akwai matsala." Akwai wanda sun fi ƙarfin gaban wasa. Me dalili? Shine abin da kake baka shirin juyawa, kawai da gaske kake so kai. Abin da ya sa zuciya take soyayya, Allah ya gaya mana, zuciya tana son abubuwan nan da Ubangiji ya lissafa mana. Allah yana gaya mana: zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal an'ami musawwamati wal khayli musawwamati wal an'ami wal hars. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Ubangiji sai ya lissafa mana abubuwan da rai take so, duk wata rai. Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Na farko Allah ya kawo irin soyayyar da zuciya take wa mata, haka kuma soyayyar da zuciya take wa maza, matan kenan. Wal banina, irin soyayyar da zuciya take ma 'ya'ya. Wal qanatir muqaddarati, irin soyayyar da zuciya take wa kuɗi. Domin da wannan zamani ne hala inda zo ya fara takadimin kuɗi din, don wani yana iya sai da uwarsa, ya sai da ubansa, ya sai da 'ya'yan akan kuɗi. Wal qanatir muqaddarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl musawwamati wal an'ami wal hars. Allah ya kawo dukkanin abin da ake so, sai ce zalika mata'ul hayatid dunya. Wannan duka san na rayuwar duniya ne. Amma dukkanin malamai da suka yi tafakkuri suka duba ayan, sai suka ga baki ɗaya wannan ana magana ne akan alhubbun zati ko alhubbun nafsani ko alhubbun shahwani. Soyayya ne kawai na sha'awa, soyayya ne kawai na rai, soyayya ne don ka gina kanka. Duk ba soyayya ba ne wanda ake yi wa Annabi Muhammad. San da kake ma ɗanka da zaka so manzon Allah kamar wannan, kai fasiki ne, ba wai masoyin Annabi ba ne. San da kake wa mahaifinka, ka ji kana son manzon Allah kamar babanka, kai fasiki ne har yanzu, kai ba masoyin manzon Allah ba ne. Ka ji kana son ma'aiki kamar yadda kake son matanka, wanda kowa yanka yana ta maka kwarkwar a kanta, to kai har yanzu ba kowa ba ne, baka cika komai a cikin soyayyar manzon Allah. Kai ka ji kana son manzon Allah kaman kanka ma baka cika ba. Shi son manzon Allah sai ka zara hankali ta yadda za ka ji kana son shi ne ba don ka rayu ba, son shi kake yi kawai domin rayuwanka ya tafi a kan shi kawai. Shine makamin soyayyar manzon Allah, domin nan ne farkon mataki. Shi yasa sai na Umar a hadisin Imam Bukhari da Ibn Khuzaima ya kalli manzon Allah ya ce, "Ya Rasulullah, inni uhibbuka, Annabi, ina son ka." Manzon Allah ya ce, "Umar, kana so na?" Yace eh. Yace, "Wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa an-nafs allati kanat bayna jambayya. Ina son ka fiye da komai, amma Annabi, ban da raina. Zan iya baka babana, zan baka mahaifiyata, zan baka ƴaƴana, zan baka kuɗi na, zan baka komai, amma in fa daga zan mutu zan ja baya." Manzo Allah ya kalli sai na Umar ya ce, "Ya Umar," ya ce, "wallazi anzala alayya alkitaba bil haqqi," a wani wayan, "wallazi nafsi bi yadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli shay'in hatta nafsi allati kanat bayna jambayhi." Manzo Allah ya ce, "Wallahi wani ku bai isa ya shiga cikin takaddan masu imani ba har sai ya zamto yana so na fiye da ransa." Ba ana maganin ka so ni fiye da babanka ba ne, ka so ni fiye da ranka. Suna Umar take kalli manzo Allah.
Hatta nafsin lati kana baina jambayya. Yanzu kan Annabi na samu promotion, ina jin son ka ya cika zuciyana, idan raina ne kaɗai ya rage, wallahi Annabi zan baka, sallallahu alaihi wa sallam. Manzala sai kan sai Umar ya ce masa: "Al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, yanzu ka zama mumini, yanzu ka zama mumini." Wannan yasa aka samu sahabbai idan ana kwatanta san su da Annabi. Imam Ali alayhi salam an tambaye shi: "Kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Imam Ali, zaka iya kwatanta mana yanda kuke son manzon Allah?" Sai na Ali ya ce: "Na'am, bari in gaya muku misalin san mu da Annabi." Yace: "Kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilaina, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahabba ilaina min ahlina wa amwalina wa auladina wa min al-ma'il barid ala zamai." Yace manzon Allah muna jin son sa fiye da ranmu, fiye da matanmu, 'ya'yanmu,